Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, alhamdulillah, gaskiya ta fara bayyana, ko mu ce gaskiya ta bayyana. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya tuba. Dr. Idris ya tuba da irin maganganun da ya fito ya gaya wa wa'anda ibtila'i ya faɗa musu suna tsaka da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, jirgin yaƙi na sojoji ya saka musu bama-bamai. Wa'annan kalamai da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa a kansu, yanzu haka Dr. Idris Dutsen Tanshi ya janye wa'annan kalamai, ya tuba. Kuma insha Allahu za a ji yacca Dr. Idris Dutsen Tanshi yanzu ya yarda da cewa 'yan ɗariƙa 'yan uwansa ne, 'yan maulidi su ma 'yan uwansa ne. Idan ba a manta ba, a baya kusan wata 1 zuwa wata 2 da ta wuce, Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya yi wa babban malamin addinin Musulunci nan na Izala, Sheikh Abdulwahab Abdallah, raddi akan Sheikh Abdulwahab Abdallah ya fito ya bayyana cewa 'yan ɗariƙa 'yan uwansa. Dr. Idris ya fito ya raddi kan me Sheikh Abdulwahab zai ce 'yan ɗariƙa 'yan uwansa. To yanzu haka Dr. Idris duk ya janye wa'annan maganganu, shi ma yanzu ya yarda 'yan ɗariƙa 'yan uwansa ne, 'yan maulidi 'yan uwansa ne, kamar yacce ya furta daga bakinsa. Insha Allahu duk ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacce Dr. Idris Dutsen Tanshi ya furta haka, wanda insha Allahu za a ji tattaunawar da Sarki Zaki da dishi da Sheikh Ahmad Imam suka yi akan haka. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ba musulmi ba, in dai ba yaƙi ake tsakaninsa da musulmai ba, ba dan so a kashe shi ba, a kashe kisa na zalunci irin wannan, balle ko musulmi wanda iya ta taka ce dan bid'a ne, baka da ikon da ka ce masa kafiri. To kaga idan mutum musulmi ne, igiyar musulunci tana da tare da shi, sauran mutane da ba hali kuma ka kafurta shi, ba hali kuma ka ce da ka kyamace shi. Wannan duk sharri ne na mutane kawai. Dama ko ka san waɗanda akwai wadda su tarko suka kafa mini, ƙoƙari suke su samu kuskure na, su samu abun kamawa. Amma ai ba inda a ce wai musulmi a cutar da yan uwanka dan akwai bambancin aƙida tare da ku, ko kuma akwai bambanci, kai kana suna shi yana bidiya, ka ce kuma kayi farin ciki da abin da ya same shi. To ai abin da ya same shi kai ma dai iya samun ka. Wanda kama wannan magana ta sharri ne. Mu ma mu musu jalje, muka ce Allah ya ji kan musulmi wanda ya mutu a wannan guri. Illa iyaka wannan taron da ake na sabon Allah na bidiya shine ce mutane su nisance shi. Dole idan ka mutum jaje ka gaya masa gaskiya, don ba a ɓoye gaskiya a lokacin da ake buƙatar ta. Wannan shine abin da na faɗa, amma cewa ni ina farin ciki a wannan ƙarya ne, wallahi Allah ya san zuciya na.
To
Yau ɗan bidiya ne ɗan uwansa?
Eh. To ka san Sarki Zaki. Sarki Zaki.
Ƴan uwanmu bai kamata.
To.
Dr. Idris, ɗan bidiya. Kana cewa sun yi bidiya. Ko kana cewa ƴan uwanka.
To.
Yau ɗan bidiya ɗan uwanka.
Eh, so, to Sarki Zaki, wato abinda nake so mutane su fahimta.
Ya lillahi.
Malam Idris wannan fa ɗabi'arsa ne haka. Malam Idris ɗabi'ansa ne haka. Idan ya faɗi abu, sai aka zo aka yi ta masa raddi. Idan aka masa raddi ya ji hujjoji, ya ji hujjoji. Yana da kyau mutane su saurara su fahimci Malam Idris da kyau. Idan aka masa raddi ya ji hujjoji sun yi yawa, ya rasa ta inda kuma zai samu mafita, sai ya dawo yana so ya janye da wayo. Wannan ita ce ɗabi'arsa.
Ya akwai bari maimaita su guda, su ɗaya kuma.
Nan, nan.
Ake ji Na ji kamar ya ce ƴan uwan shi. Ya hankuri.
Haka ne, ya faɗa, ya ce ƴan uwansa.
Ya hankuri. In maimaita?
Eh, maimaita wajen.
Eh, ya hankuri.
Eh, maimaita.
A to kuma wannan ma ƙarya ne, ba yadda ya mumini musulmi ya kashe dan uwansa ya ce ya ji daɗi, ai ba zai taɓa yiwa ba. Ai ni a tafiya na da nake, ko da wanda ba musulmi ba, in dai ba yaƙi ake tsakaninsa da musulmai ba, ba dan so a kashe shi ba, a kashe shi kisa na zalunci irin wannan, balle ko musulmi wadda iya ta taka ce dan bid'a ne, baka da ikon da ka ce masa kafiri. To kaga idan mutum musulmi ne, igiyar musulunci tana da tare da shi, sauran mutane da ba hali kuma ka kafurta shi, ba hali kuma ka ce da ka kyamace shi. Wannan duk sharri ne na mutane kawai. Dama ko ka san waɗanda akwai wadda su tarko suka kafa mini, ƙoƙari suke su samu kuskure na, su samu abun kamawa. Amma ai ba inda a ce wai musulmi a cutar da yan uwanka.
Dan akwai bambancin aƙida tare da ku, ko kuma akwai bambanci, kai kana suna shi yana bidiya, ka ce kuma kayi farin ciki da abin da ya same shi. To ai abin da ya same shi kai ma dai iya samun ka. Wanda kama wannan magana ta sharri ne. Mu ma mu musu jalje, muka ce Allah ji kan musulmi wanda ya mutu a wannan guri. Illa iyaka wannan taron da ake na sabon Allah na bidiya shine ce mutane su nisance shi. Dole idan ka mutum jaje ka gaya masa gaskiya, don ba a ɓoye gaskiya a lokacin da ake buƙatar ta. Wannan shine abin da na faɗa, amma cewa ni ina farin ciki a wannan ƙarya ne, wallahi Allah ya san zuciya na ai.
Ba shi muka saka maganganun sa na ɗazu ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ai shuwa wurin ba wani 'yan sanda ko kuma ba wani jami'an tsaro wani 'yan sanda wurin da ke za su suka takura shi yayi wannan magana. Da ka shuwa ba an takura shi ba ne.
Wato sarki zaki, ka san musamman ga waɗanda suke nesa, misali waɗanda suke waɗansu ƙasashen ƙetare, su ne ba su san Malam Idris ba.
Wallahi ban
Amma mu kan ai mu kan tuntuni mun san Malam Idris.
samun lafiya.
Wato sarki zaki, kaga waɗannan zantuka da ya sake suka duba yadda jikinsa ya yi sanyi sosai.
Ai sai sa nace kai shuwa wurin nan ba wani ba kowa wurin nan wanda
To ka san abun da ya abun a'a ka san abun da ya sanyaya shi?
a me yasa?
Wallahi hujjoji ne suka shige shi.
Kai.
Dalilai ne da aka yi ta zubawa, waɗannan dalilai sun yawa, ka san dalilai idan suka yi yawa, to wallahi dole su rikita ka.
Inna
Amma alhamdulillah, alhamdulillah, hai hakan muke so a samu gyaran.
hey.
Dama na ce zan sa wannan duniya ta sha mamaki, shi yasa na yi kwatin ɗinsa na ce bari in saka don duniya ta sha mamaki, da yawa akwai wanda ba su san hakan ya faru ba ai.
Wallahi na sha mamaki na ne ka turo mini, na san maganar da ya saba ne amma
Eh, a'a. Wato, shi ka gane matsalar ita ce, shi ya dawo ya ce, kana ji sarki zaki, shi matsalarsa fa ɗaya ne.
wannan eh
Da gaske akwai abubuwa da yawa yakan yi su sai ya zo ya janye, amma shi da wayo yake janyewa. Wato maimakon ya zo ya ce na yi kuskure wuri kaza da Allah al'umma a yafe mun, wannan ne baya iya yi.
inna lillahi wa inna
Na'am? Wannan shi ne kaɗai abun da baya iya, amma da gaske yakan janye, sai dai wasu mutane da yawa ba sa fahimta. Yana da dabara ƙwarai da gaske da wayo yadda yake iya janye abu. Eh, so amma alhamdulillah, eh.
Mutane mabiya kuma da aka bari suka rudu kan hada su kuma za ka yi da su.
Eh, kuri to sai yayi ƙoƙari yayi ta warware musu ai. Sai yayi ƙoƙari yayi ta warware musu. Amma waɗannan zantuka da ya fito ya faɗe su, inda ta haka ya fito tun farko, ai ba wani abun da za a faɗa.
A sai muna program ne da kai da Malam Ɗahir, ka banta ya zo rubuta wa wurin maulidi an kashe su, an kashe banza.
To, ya faɗi maganganu munan.
Ka manta kuma akwai wanda ya kira shi almajirin shi Dr. Shi almajirin Dr. Idris ne.
Eh.
Ya ce a'a, Dr. Idris na da point, wurin nan an kashe su kan bidi'a, kan kafurci ne. To ga da bakin shi a nan ya ce musulmai ne, ba za a ce kafurai ba, sai dai a ce musu yan bidi'a, shi yana suna bidi'a ba kafurai ba ne.
‘Yan uwa, yawwa, eh, ƙwarai da gaske, eh, ƙwarai, ƙwarai, kuma ya ce ma sharri ake masa kawai akan wa'incan batutan sharri ake masa.
Ai wannan to yanzu mutanen da suka rudu akan ka karantar da su, ka nuna musu wurin kafurci ne, wurin mutuwa suka mutu da sauransu. Amma shi a nan ma kamar maganan ka da ka faɗa ka ce yana janyewa da wayo. Sai in aka ce maka kai dan bid'a ne, mun san kamar kan da malluman kuka zo kuka karanta muna ɗariku da sauransu nan cewa bid'a yana daban-daban. Tana hasana ko da kuke faɗa ya ko ba haka ba. To amma wurin shi Dr. Idris shi na nufin kullu ne fa, kullu kullu
Haka ne.
kuma dalalan nan kuma finnar fa.
Haka ne. Haka ne.
Shi yasa
Ah, ai baka sani ba.
eh
Wato abin da yake faruwa, ai shi kansa ya yarda da cewa bidi'an ta kasu kashi-kashi. Akwai bidi'a wacce za ta zama wanda za ta kafurta mutum. Akwai bidi'a wacce za ta zama kawai ma'asiya ce, sabo ne.
eh
Akwai bidi'a za ta zama makruhi ko Muharram din. Akwai kuma wanda za ta iya zama makruha tanziha, ko kuma a'a ya ce a'a akwai bidi'a a addini, akwai bidi'a a luga. Amma dai muhallu shahid dai ya yadda bidiyoyin sun kasu shi ma.
Eh, ya yadda.
Gwamnati zai saka baki a cikin wannan magana ne.
Wato duniya, kana ji ko sarki zaki?
Na'am.
Wato abinda nake so dama mutane su fahimta a daidai wannan wajen, ina so su fahimci Malam Idris yakan fito ya faɗi magana, idan ya faɗi magana sai ya sha raddi, to idan ya ji hujjoji sun yi yawa akan abu, to sai ya dawo yana so ya janye, amma wai janyewansa yana so ya yi da wayo, ba sai an fahimta ba, yana so ya zame ya gudu ne. To amma wallahi akwai wani daga cikin almajiransa, na yi wannan misali saboda da shi ma alal akalli almajirinsa ne, amma da ya yi koyi da wannan almajirin. Almajirinsa ne. Wannan almajirinsa wata rana sai yake cewa wai da a ce akwai sauran annabta da shi ma an aiko shi a matsayin annabin.
Annabi aka
Yawa ne. To amma kaga shi abin da yayi.
Wallahi shi na jinjina masa.
To amma da ya zo shi janyewa ya ce ya yi kuskure, ya yi kuskure. Yawa ya faɗa. To kaga, to da ana samun haka, alal akalli yayi abun da almajirin sannan yayi, to ai da ba matsala ai. To amma shi yana so ya yawa ya kauce a hankali ya fita dai a haba ma.
Ka ɗora masa wannan nauyin kanka ne ba nauyinsa saboda shi
To kaga to kuma babban matsalar kaga almajiran su ne ma babban matsalan sarki zaki, almajiran. Saboda kaga almajiran da suka saurare ka da yawa wa'insu sun tafi akan wannan mummunan aƙida, har ma suna jin daɗi, wasu har daɗi suke ji da abun da ya faru ma.
Sosai.
Na'am, yi ƙwarai da gaske akwai masu jin daɗi ƙwarai. To saboda haka to ya kamata da sai ka fito ka ce fa ka janye wancan abun da ka tafi akan nan, ka janye. To idan ka ce ka janye, to kaga wannan shi zai sa su zo su fahimta kuma su janye daga wannan ra'ayin da wannan mummunan aƙidan da yake tattare da su. Yawa. Kuma shawari da nake bawa Malam Idris, tunda damuwanmu muna so Allah ya shiryar da shi, Allah ya sa ya daina wannan abun da yake yin. Shawarin da nake so in aika masa, Malam Idris, misali irin waɗannan abubuwa idan suka taso, idan kana da manufa iri biyu, kana ganin ga wani babban al'amari da ya kasance, ai akwai wani abu da yake mai girma, kana ganin shi ma yana iya ɗauke maka hankali. To ya kamata lokacin kansa ya kamata ka mai da hankali kan wannan abun da yake kawar maka da hankalin nan, ya zama babba wanda kowaye in an gaya masa wannan abun zai iya girgiza shi. Saboda rai Allah ya yi batu akan rai guda ɗaya, manzon Allah ya yi batu akan rai guda ɗaya, yake cewa duniyan nan ta gushe baki ɗaya shi ya fi sauƙi akan rasa ran mumini. To ya kamata da kallon waɗannan rayuka rai har guda 100 da wani abu, to da ya kamata hankalinka kawai ma akan wannan yake. In ya so bayan ka yi ta'aziyyanka, ka isar da saƙonninka na tausayawa na kaza kaza, in ya so bayan kwanaki kuma sai ka bijiro da wani abun da kake so na nasiha da za ka yi wa al'umma. Wannan kaga wani abu ne daban.
Shai ga wani Abu Aisha ya rubuta wani abu. Na ji daɗi abin da Wai to tunda ya yarda musulmai ne, tunda yanzu.
Na'am. Na'am.
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji yacce gaskiya ta bayyana. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya janye dukkanin kalaman nan nasa da yi a baya, inda dai Dr. Idris Dutsen Tanshi bai furta maganganun nan straight forward ba, ya janye ne ta hikima. Amma duk da haka alhamdulillah, alhamdulillah, za mu iya cewa Allah ya saka dukkanin malamai da suka ja hankalin Dakta hayye haka. Wato dai alhamdulillah, nasihun da aka dinga yi masa yana isa kuma ya ji ya ɗauka. Masha Allah. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.